Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu, kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku wasu rahotanni waɗanda suke faruwa tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka a ƙasar ta Rasha za ku ji cewa shugaban ƙasar Rasha ya gargaɗi Turawan Yammacin duniya da sauran masu makirci a ƙasar. Kamar yadda a yanzu haka shugaban ƙasar Rasha ya fito ya yi wani zazzafan gargaɗi. Haka zalika za ku ji abin da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga wannan tasha tamu mai albarka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Rasha. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu fara labaran ne daga ƙasar Rasha. Kamar yadda za ku ji shugaban ƙasar Rasha ya fito ya gargaɗi Turawan Yammacin duniya da sauran masu makirci a cikin ƙasar ta Rasha, wanda a yanzu haka ya yi wannan gargaɗin ne zuwa ga duk wani wanda yake shiri makirci a ƙasar ta Rasha. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ƙasashen duniya 24 ne suke hallara a Rasha domin buɗe taron ƙungiyar ƙasashen BRICS da tattalin arzikinsu ke bunƙasa, wacce kuma ke neman zama kishiya ga ƙasashen yamma. Wannan dai shine babban taron da Rasha ke karɓar bakuncinsa tun bayan fara yaƙi da Ukraine, kuma ana ganin shugaban ƙasar Vladimir Putin na so ya nuna wa ƙasashen yamma cewa ba su samu nasara ba a ƙoƙarin wato mayar da ƙasarsa saniyar ware a duniya. Ana sa ran shugaban China Xi Jinping da Prime Minister India Narendra Modi da kuma shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da duk suka kasance ƙawayen Rasha za su halarci taron, wanda zai gudana a birnin Kazan daga yau 22 zuwa 24 ga watan Oktoba. Amurka dai ta nuna damuwa kan yadda Moscow ke yauƙaƙa harkokinta na diplomasiya a yayin da take yaƙi da ƙasar Ukraine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wannan shine shugaban ƙasa mafi girma a ƙasar Rasha. Saboda ita ƙasar Rasha ta kai wajen 17 miliyan abin gare ta. Don shi ƙasar Rasha in an ce watan 5 na Bature ya kama har zuwa bayan wata 7, za a samu ƙasar saboda girmanta nan haka rana ta faɗi. Wani kote yana dare, wani kote yana rana, haka nan na ƙasar take. Kafin rana ta hito wani waje har ta faɗi wani waje. Kafin bi ma'ana ta hito yammacin Rasha to gabashin Rasha ta faɗi, saboda akwai bambancin awa 11 a da ƙasar Rasha. Bi ma'ana fiye da nan zuwa Japan kenan. Fiye da nan Nijar zuwa Japan awa 11 bambancin ƙasar ita kaɗai. Don shi waɗannan watanni da mun ce za a samu kote guda ini, kote guda dare, sai watannin nan sun ƙare, kuma suna kusa da wannan kurra ta nizamu shamsi da ake cewa arewacin duniya sosai sosai nan, wanda sun yi kusan ita da'ira ta tsarin abin ga na kewayen rana. Don shugaban su kaɗan akwai wajen nan wannan yanki na Antarctica inda rana take wata 6 kafin ta faɗi, da kuma inda dare ma in ya zo shi ma shi wata 6 kafin gari ya waye. Wanda akwai ƙasashe da dama dai wannan yanki waɗanda in azumi ya kama sai dai su yi aiki da awowi, saboda akwai waɗanda watan nan na azumi a yi shi har a ƙare. Wani bi akwai inda ake yin shi a cikin ini ne, rana bata faɗi ba, ballantana a ce a sha ruwa in rana ta faɗi. Allah ɗaya gari bambance na. To shi na yake cewa suna so wannan ƙungiya ta BRICS bi ma'ana ta bunƙasa a cikin duniya baki ɗaya, kuma suna son ƙungiya ta zama ƙungiya mai adalci ba mai danniya ba. Da Alqahiratul Ikhbariya sun ka wallafa.
To labaru dai suna da yawa, don shi wasu ba mu iya kawo su tunda abubuwa ko yanzu sun yawa saman majmu'a. Wannan da kuke gani shine dai Hashim Safieddine ɗin nan. Lallai Hezbollah sun tabbatar da cewa ya rasa ransa a cikin hare-hare da Isra'ila ta kai kamar sati 3 da sun ka gabata. Waɗannan garata da sun ka kai a birnin Beirut da shi da wasu manya-manyan kwamandodin ƙungiyar, yadda dai sun ka tabbatar suna ta'aziyya akan wannan babbar rashi na wannan babban jagora wanda ake gani shine zai zamo jagoran ƙungiyar bayan kisan gilla da waɗannan haramtattun sojoji haramtacciyar ƙasa sun kai ma Hassan Nasrullahi. To shi ma dai sun kashe shi, wanda jagoran addini ɓangaren Iran ya tabbatar da cewa kisan manya-manyan mutane na waɗannan muƙawamomi babu abin da zai ƙara musu sai ƙarfi, kuma bai hana su ci gaba da ayyukansu na hana ma Isra'ila sakat ko kuma hana mata ta walwala ta rawa gaba hanci a wannan yanki da take ta swace gidajen mutane tana kwacewa. Yadda bayanai suke cewa daga Turki, yadda Al'arabi sun ka tabbatar cewa lalle wannan hari da an kai Turki na ta'addanci ya yi sanadiyar kashe mutum huɗu da jikkata wasu 14. Hari da an kai wajen kiran jirage da sauran kayayyaki da suke kama da wannan inda ake kera jirage musayyarat a birnin Ankara, babban birnin ƙasar Turkiya. Lallai harin ya sanadiyar mutuwar mutane guda huɗu, kuma mutum 14 sun jikkata. Da fatan waɗanda sun karasu Allah sa sun huta, waɗanda sun ka jikkata kuma Allah ya ba su lafiya, in dai ba cikin yan ta'addan ne da sun ka harin, saboda ba a tantance ba. Wannan daga Al'arabi Aljadid ce suke tabbatar da cewa bayanai masu fitowa daga Suriya suna cewa an kai sojojin Amurka hari, wasu da ake zargi masu alaƙa da Iran ne. Waɗannan Malaysia ɗin nan na Iran su ne sun kai sojojin Amurka hari, sun buɗa ma sojojin Amurka da suke wannan yanki, an buɗa musu wuta yadda Aljadidi sun ka wallafa. Amma sun jikkata sun mutu, babu ƙarin bayani, sai dai zuwa gaba za mu ji me ya faru insha Allah. Kuma za ku ga na turo ni abu na shahe shi, dama na aza cikin group na WhatsApp ne, wani abu ne da ya danganci Burkina, shi kuma nan ba ma magana kusa kusa ga duka, mafiya muna magana ne akan abin da danganci Gabas ta Tsakiya, shine kawai yasa ni shahe shi. Hari an ka kai a babban birnin Turki, bi ma'ana Ankara, sai an ka kai hari wurin masana'anta inda ake kera jiragen marasu matuƙa waɗanda ake kira musayyarat da Larabci. Wannan wuri an ka kai hari, an ka buɗe wuta, wanda zuwa gaba insha Allah duk abin da ake ciki in ya faru, in bayanai sun ka ƙara hitowa, za mu ƙara bayani insha Allah, za mu ƙara haske akan mi da mi ya faru. Hari dai ne na ta'addanci an ka kai a Ankara, babban birnin ƙasar Turki, saboda idan mun ka faɗa tun shekaran jiya, Istanbul ba babban birni ba ne, amma yana cikin birane 10 na duniya da duniya take alfahari da su, wannan duniya da muke ciki ta Alkaukabul Ardiya. Al Jazeera sun ka wallafa a shafin suna net cewa sojojin Isra'ila 16 sun jikata a arangama ko ɗauki ba daɗi da an kai a yankin Liban tsakanin su da mayaka na Hezbollah. Sojojin Hezbollah lalle sun jikata sojojin Yahudu guda 16. Insha Allah za mu fara karatu wannan littafi kuma a yau ɗin nan, wanda an wallafa shi ne akan tsarin Yahudu, abin da suke ciki da kuma sahayina ɗin nan, me ake nufi da wannan kalima, sannan me manufofin su, saboda mafi yawa mutane ba su san manufofin su yasa wani bi suke goya musu baya. Waɗanda da ya jagorori waliyul ahadi ne na Saudiya, Muhammadu bin Salman kenan, wanda turar da wancan sarki ya rasu da ya hau mulki ya hidda wancan dan uwansa ya sa dan ɗansa matsayin mai gadon sa, mai jiran sarkin Saudiya shi rasu shi hau, shine wannan wajen darfan nan da kun gani kore mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanga tsohon gana haka shi kuma shine sarkin Urdun. Su ne suke tsanantawa cewa dole sai an tsagaita wuta gaba ɗaya ma'al ashiqa bi Palestine wa Lebanon wa muwasalatin taqdimul musa'adat, tare ga ƴan uwansu, ƴan uwa shaƙiƙai da Palestine da Liban, da kuma kai musu dukkan kayan agaji. Ba mamaki yanzu da gaske na suke yi, yanzu sun gane ƴan uwansu ne bayan an kashe dubban mutane, an halaka dubban mutane, an jikkata mutane, Allah ɗaya san iya yawansu, har yanzu ba a san mutum nawa ƙarƙashin baraguzai. Amma duka ƙasashen ga don kasu ta yi Amurka ta ga laifinsu ta yi musu sharri sun kai shiru. Ana kisan mutane a barya, yara da fararen hula da mata, hatta an kai ana kashe bisashe, ana kashe dabbobi, hatta ta kai ana kashe uwayen zaitun. Jazira sun ka wallafa. In Allah guda muna 5 ga watan Nuwambar kun sarar nan za a zaɓe wanda ake da dukkan alamu dai tsakanin Donald Trump da kuma Kamala Harris, gudansu dai zai ci zaɓen nan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin, na san cewa ka ji yadda kanun labaran nan suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma suna ta maganganu akan irin rashin da aka tafka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yau. Ta Ahmadu, tsohon firaministan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutuwarsa ta yi matuƙar girgiza shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani.
Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin kuwa wannan mutuwa ba ƙaramar tasharwa da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar hankali dai ba. Haka zalika mai sauraro, a yanzu haka an gabatar da sallar jana'izarsa, kamar yadda a yanzu yanzun nan muke ganin an kawo gawar tasa zuwa ga fadar shugaban ƙasa, inda a yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Rashan ta gargaɗi Turawan Yammaci akan masu makirci zuwa ga ƙasar. Kamar yadda aka saurari rahotannin, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara akan lamarin. To mai sauraro, a halin yanzu muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.